Ma ta kusa to wani kuɗi.
A zo a yi ma.
Ba labari.
Kai, ai kan dutsen. 500 ki ba mu canjin. Wai to.
Zahra Allah ya ɗari a gidan Imam
Akwai Imam Hussein alaihi salam. Akwai Sayyida Zainab alaihi salam. Akwai Sayyida Ummu Kulsum alaihi salam. Akwai Sayyida Musa.
Ko dai da wuya. To ga tambayoyi guda uku nan, ku sa mana ansoshin a comment section. ‘'Ya'yan Sayyida Zahra guda nawa ne? A zayyano su. Shekara nawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shekara nawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi a gidan Imam Ali alaihi salam? Ko dai da wuya.
Allah ta'ala wa barakatuh. Muna maka barka da shigowa sabon shirinmu na Ko dai da wuya. A wannan shirin za mu maka tambaya, muna tafe da tambaya guda uku. Ya shirka wannan. Nawa ne? To masha Allah. Idan muka yi maka tambaya, tambaya uku muke tambaya, za ka zaɓi guda biyu daga ciki. Idan ka ansa, 500 ta kace, in maka ansa duka biyun kuma, 1000 duka ta kace. Ka shirya?
Za mu yi.
To. Sayyida Zahra salamun lahi tana da 'ya'ya.
Wai waƙi banza.
Za ka gaya mu 'ya'yanta nawa, sannan kuma ka lissafo musu. Shine tambaya ta.
Inna fatahna laka fatahan
Banza wata ta riga mu shiga wallahi.
Guda nawa ne? Guda nawa ne ba? To da alama dai to 500 ne ta samu aminci a wurinka, sai ka riƙe mai ita. Sai tambaya cikin duk da na riga ma zaɓi maka ɗaya. Yanzu guda biyun da suka rage, ka zaɓo daga su, ta biyu ko ta uku. Tambaya ta uku: shekara nawa Sayyida Zahra salamun lahi alaiha ta yi a gidan Imam Ali kafin ta yi shahada, bayan ta baro gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Shekara 18.
Wow, nan ma zai ta kusa to wani kuɗi.
A zo a yi ma.
Da farko dai muna son mu ji sunan ki. Suna na Hakima Adamu Sabo. Tambaya ta ɗaya. ‘'Ya'yan Sayyida Zahra guda nawa ne?
‘'Ya'yan Sayyida Zahra guda Ali kai ina kan Ali. Hassan da Husaini da Umma Kulsum. Umma Kulsum, Zainab, sai Ruqayya.
Tambaya ta biyu. Shekaru nawa ne Sayyida Zahra ta yi a gidan manzon Allah? Shekaru nawa ne tsakanin auren Sayyida Zahra da
Ba labari.
Kai, ai kan dutsen.
Da farko dai muna son mu ji sunan.
Sunana Fatima Lalas Fala.
Tambaya ta ɗaya. Shekaru nawa ne Sayyida Zahra ta yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ta yi shekaru 9 ne.
Tambaya ta biyu. Shekaru nawa ne ta yi a gidan Imam Ali kafin shahadar ta?
Ta yi shekara 9 cikakke.
Can kuma ta yi a gidan manzon Allah 9, yanzu kuma a gidan Imam Ali 9. 9 kaɗai. To yanzu ga shi yake ɗauki 500 ki ba mu canjin.
Wai
Zahra Allah ya ɗari biyar. Wai.
Da farko dai muna son
Sunana Khadija Lawal.
Sayyida
Sayyida Zahra ta yi shekaru nawa take aka aure da ita koko shekara 12 aka aure da ita. Sayyida Zahra ta yi shekaru 18 sannan ta a gidan Imam
To insha Allah. Eh, sana ta yi wa fati ba. Yanzu ta ci tambaya ɗaya. A bata. A karkare shirin haka nan.
To shi kenan, tunda kin ci tambaya ɗaya, yanzu ki ba mu canjin muku zara.
Tambaya ɗaya ta cikin wannan dogon bayani. Kan balawa inji. 500.
To masha Allah.
Tambaya ta farko, 'ya'yan Sayyida Zahra guda nawa ne?
'Ya'yan Sayyida guda biyar ne. Salam. Akwai Imam Hussein alaihi salam. Akwai Sayyida Zainab alaihi salam. Akwai Sayyida Ummu Kulsum alaihi salam. Akwai Sayyidina Hassan alaihi salam.
Masha Allah.
Tambaya ta biyu, shekaru nawa Sayyida Zahra ta yi a gidan
Hadisi mutumin ka.
Shekara
O gambu.
Ayya.
Tambaya ta uku, shekaru nawa ta yi a gidan Imam Ali kafin shahadarta?
Ta Imam Ali ke shekara 9.
To a gidan manzon Allah shekara nawa ta yi?
Tambaya yanzu dai, tambayar da aka miki da ita zaki ansa.
Shekaru nawa ta yi a gidan Imam Ali kafin shahadarta?
Gidan Imam Ali ita ce shekara 9.
Ta gidan manta wata.
A'a, ita ta
Ai kuma shi kenan.
Yanzu kenan tunda dai ba ki faɗi ko ɗaya ba.
A ta ci guda ɗaya.
Na ci ta 'ya'yan Imam Ali. Bai Sayyida.
Gani ta riƙe kuɗin sosai ai. To ki ba ta 500. To masha Allah.
Ko dai da wuya. To ga tambayoyi guda uku nan, ku sa mana ansoshin a comment section. ‘'Ya'yan Sayyida Zahra guda nawa ne, a zayyano su? Shekara nawa Sayyida Zahra salamun alaiha ta yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shekara nawa Sayyida Zahra salamun alaiha ta yi a gidan Imam Ali alaihi salam? Ko dai da wuya. Wannan shiri zai zo ci gaba zuwa muku a wannan tasha mai farin jini, tashar Ali Kisai Ali Baiti Five Stars Production. Ci gaba da kasancewa tare da mu domin faɗakarwa, ilmantarwa, nuni kai har ma da nishaɗantarwa. Five Stars Production, tashar Ali Kisai Ali Baiti Rasulullahi, tashar al'umma.
Kuma za a gano ta ba, komai za a ce ta wuce hankalin hankali can. San ta ba, ba kuma za.